Mutane suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama a masallaci, ga yunwa a jikinsu kamar yi magana, ga talauci, wani ma al'aurarsa a waje, ko rigar da zai rufe jiki gaba ɗaya babu. Suka zo suka zauna, kuma duk sun yi imani. Sun taho, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dukiya da dama, ba mai tara dukiya ba ne. Ya gansu a yanayin da suke bukatan taimako, gashi ba abin hannun da za a yi musu ta yanzu yanzu. Kawai sai fuskarsa ta juya ta yi ja. Ganin haka sai wani sahabi ya miƙe sadab sadab, kun ga ya gane. Sai gashi da riga da ɗan kwana abinci, shi ma fa hannu baka hannu ƙwarya yake, ba ƙoshe yake ba, amma san dai waɗannan ya fi su. Sai gashi da ya zo, saboda ɗa'a sai ya aje ma'anar sulasula a gaban shi, ma'ana kai ka ba su, kai nake so ka samu darajar aikin. Kun ga ƙauna ko? Yana ganin haka, sai wasu suka ga, sai wannan ya tashi, sai ga abinci him, ga dukiya, ga tufafi. Allah sallallahu alaihi da aka rinka tara dukiya da tufafi da abinci, kawai sai ya murmushi, sai fuskar ta sake, sai ya koro hadisi: man sanna fil islami sunnatan hasana. Duk wanda ya farar da wani aiki mai kyau a musulunci, to yana da ladan aikin, duk wanda ya bi bayansa shi ma yana da ladan har a tashi alkiyama. Haka wanda ya farar da mummunan aiki, shi ma duk wanda ya zunubi yana da zunubinsa. To wannan kun ga Annabi sallallahu alaihi bai magana ba, amma sun fahimta har sun yi aiki.